Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai rahimi. Barka da zuwa wannan zama na shida kenan a shimfiɗa domin ɗaukan hanya na koyon harshen Farisanci. To, zuwa dai zaman da aka samu zuwa yanzu, mun ga hotuna, sannan tare da yadda ake rubuta abin da ke kan hoton da kuma sauraron yadda ake karantawa. Yau in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan aji, kuma darasinmu dai shine akan wannan, akan alfaboye Farsi. Wato yana nufin alfun, ba'un, ta'un kenan na harshen Farisanci ɗin. To a nan ɓangaren daga nan misali za a iya cewa mun samu canji kenan, tunda da farkon ajin zuwa yanzu mun ba da ƙarfi ne akan cewa ido ya gani, kunne ya saurara. Amma daga yanzu za a shiga wani marhali na gaba wanda misali za mu iya kwatantawa da cewa kaman yaro ko yarinya an girma kenan, misali an fita daga gida an shiga makaranta. Da farko jariri, jaririya dai kamar yadda muka yi magana a baya, suna gani ne, suna saurara, ta haka suke koya, suke koyon abubuwa har da kuwa yare na uwa. To idan an girma dai an kai wani marhali kuma dai za a banda wasa, za a kai ga marhali na zuwa aji, zuwa makaranta. A nan makaranta yawanci ko a gida akan fara koyan su wa'innan alifun ba'un kenan na koma wani irin yare ne. To shi wannan yana da mahimmanci mu gani, sannan mu ji yanda ake karantawa, sannan mu riƙe shi sosai. Misali su yara ma har haddacewa akan yi. Idan mutum ya ga yana so, ana iya haddacewa, haddacewa ɗin zai ba da ma'ana, musamman ga wanda yake sun shigo cikin nan al'umma na Farisawa ɗin da nufin yin karatu, zai taimaka. Ga su nan dai haka na kawo su a shafi guda ɗaya. Misali a ɓangare na dama haka za a ga abu na farko shine ɓangare na dama ɗin, shi harafin. Sai kuma ɓangare na hagu wanda an rubuta shi da wannan kalan daban, zai zamanto yanda ake karantawa kenan. To sun kasu dai, ga su nan suna da yawa, saboda haka wannan layin datsatse haka ya rarraba ɓangare guda biyu na su alif ba ɗin. Da farko wannan mu karanta gabaki ɗaya mu ji. Ga nan alif, ga shi nan an rubuta shi alef ake ce mishi. Wannan shi kuma be ake ce mishi. Wannan kuma pe ake ce mishi. Wannan kuma te. Wannan se. Wannan jim. Wannan ce. Wannan he. Wannan khe. Wannan dal. Wannan kuma zal. Wannan re. Wannan ze. Wannan je. Wannan sin. Wannan shin. Sai wannan sad. Sai wannan zad. Sai wannan ta. Sai wannan za. Sai wannan ain. Sai wannan ghain. Wannan kuma fe. Wannan qaf. Wannan kaf. Wannan gaf. Wannan lam. Wannan mim. Wannan nun. Wannan waw. Sai wannan he.
A ƙarshe kuma wannan shine ye. To misali, waɗansu harfofin guda ɗaya ne kaɗai, misalin alef ko? Waɗansu kuma guda bibbiyu ne, misali be. Be yanda yake fitowa a farkon kalma idan an rubuta kalma, idan zan ce kalma ya ƙunshi harfofi kenan. Kalma wanda farkon harfan kalman be, haka ake rubutawa. Amma idan be shi kaɗai ne ba an haɗa shi da waɗansu harfofin ba, haka ake rubuta shi be. Hakanan shi ma wannan pe wanda yake farko ne na wani kalma, idan ya zamanto cewa farko yake a kalma ɗin, ga yanda ake rubutawa. Idan kuma shi kaɗai ne, haka pe da sauransu haka su wanda suke guda bibbiyu. Wannan shi ma ɗaɗɗaya ne, wannan shi ma bibbiyu ne, sin da shin, sod, zod, to, zo. Ga wannan kuma ain, shi har kala huɗu ne yanda ake ganin shi yake faruwa a rubuce. Akwai wannan ain idan ya zamanto cewa a farkon kalma yake, haka ake rubuta shi. Amma idan ya zamanto cewa yana tsakanin waɗansu harfofin ne guda biyu, yana tsakiya, a haka ake rubuta shi ain. Amma idan ya zamanto cewa kuma a ƙarshen wani kalma yake, to shi harafin idan a ƙarshe ne ga yanda ake rubuta shi. Amma harafin idan shi kaɗai yake bai haɗu da waɗansu harfofi daban ba, ga yanda ake rubuta shi. Kala huɗu kenan ain. Ghain shi ma haka yake kala huɗu. Ga wannan he shi ma kala huɗu yake. Misali za mu iya karantawa. Karantawa yana da muhimmanci a ku koya. Alif, B, P, T, C, Jim, C, H, Sod, Zod, To, Zo, Ain, Ghain, Fe, Qaf, Khe, Dal, Zal, Re, Ze, Je, Sin, Shin, Kaf, Gaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Ye. Gansu kenan, su ne harfofi na harshen Farisanci, alfabaye Farsi. Bayan alfaba akwai wasilsila kamar mun gani haka zaman da ya wani ɗaya daga cikin zaman da ya gabata, wasaloli daban-daban, misali fatihe, kasre, zamme, tanwini fatihe, tanwini kasre, tanwini zamme, alamati sakin, tashdid. Tashdid shi mun ga misalolin shi a abubuwan da aka rubuta muka aka karanta muka ji. Zamme shi ma mun ga misalolin shi kamar da O ake karanta shi. Fataha dai a sama, kisra shi kuma a ƙasan harafi yakan samu da sauransu. Amma akwai nan gaba za mu ga yanda a nan kenan yanda ake amfani da su sosai. Misali layi na farko, wannan layin kenan na alef yake. Mun ga alef idan yana da wasali ga yanda ake rubuta wasalin, zai zama a kenan. Amma wani lokaci wasali ne kawai shi da yake sama akan saman wani harafi kenan daban. Misali be ga wasali a samansa sai zama ba kenan ko. Wannan layi na farko mu gani a, e, o, a, i, u. Ina ga a harshen Farisanci kaman a, i, o, u, e ake cewa ko. To layi na farko za mu iya gano su wa'innan. Kuma ga a nan, a haka ake yin amfani da shi. E kuma shine wannan, kun ga shi kala huɗu ne. E misali ga wani kala E, E, to A, I, O. Kun ga O haka ake rubuta shi da wannan ne O. Sai kuma ga U, U, U. Sai ga E, A, I, O, U, E. Amma dai da ya zo nan A, E, U, A, I, U. A wato kala biyu yake zuwa, daban akan alef ko kuma ya zamanto cewa wasali. To duk dai inda ya samu za mu ga misaloli da yawa insha Allahu. Shine A haka. Wannan a Hausa misali watakila za mu ce I, amma ba haka ba ne. Da Farisanci su yanda suke cewa idan alif ya zo da kisre, E za a ce mishi. Kun ga kamar kalman Islam mu muke cewa, amma za mu ga su suna cewa Islam ne, saboda haka irin yadda harshen yake kenan. Ko kuma misali mukan ce imam, imam, amma a nan za a ce E, imam. To a nan dai E, E yake. Idan a wasali ne dai wasali ya zo ƙasa za a gane E, shi ƙaran E shine yake zuwa. Ko kuma kala na uku, a ƙarshen waɗansu kalmomi akwai ƙaran E da yake zuwa haka. To idan E ɗin ya haɗu da waɗansu harfofi haka ake rubuta shi. Idan kuma shi kaɗai ne, shi ma dai ma'ana ƙaran E yake bayarwa. Kun ga A da E. Sai kuma wannan O yake, O. Ba za mu ce U ba a Farisanci, wannan ba U ba ne, O, O, O. Ga alif da wasalin shi mai ma'ana ya ba da ƙaran O, O. Wannan kuma dai za a ja ne duka A, A. To shi ma kala biyu ne. Akwai alif wanda ake jan shi haka kamar yadda muka gani a rubuce. Akwai kuma wani irin alif wanda yake zuwa a ƙarshen kalmomi, shi ma A ɗin za a ja ne, ba A ɗin irin wannan ba ne. A zai zama O, O, fo. Misali kamar wannan fo, fo. Ba zan ce fa, fa ba a harshen Farisanci, kan ɗan kumbura shi haka alif ɗin. A, I shi kuma kala huɗu, akan sami kala-kala yanda yake bayyana. I, I, I. Mun ga misaloli za mu gane, zai taimaka. Ga U kuma. Misalolin idan muka haɗa wa'innan wasulsulan tare da misali B, ga harfan B ko zai zama ba kenan. B shi kuma B kala biyu. Kun ga wannan B, B ɗin zai zamanto farko ne na wani kalma misali, ko kuma wannan ne B, B. Wannan ya zan kira shi bo, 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 bo. Ba zan ce ba, ba, a'a, zai zamanto bo. A ɗin za a ja shi bo. B kala na farko, B kala na biyu, bu, bu. Ga P kuma pa, pe, pe, pu, po, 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 pi, pi, pu. Sannan nan kuma ta, ta, ta. Wani lokaci na wannan nukutoci ne guda biyu amma ya haɗe haka. Wani lokaci ba sai an rubuta wasali ba, mutum ya gani zai gane, ko kuma nan dai yanda aka rubuta shi wasalin ya haɗe ne da nukutoci na T ɗin. Amma ta yake ta, te, te, to, ta. Ba zan ce ta ba, in ja shi to, ti, ti, tu, sa, si, a'a, sa, se, se, so, so, si, si, su, ja, je, je, jo, Jo, ji, ji, ju. Ca, ce, ce, jo, jo, ji, ji, ju. Ha, ha, he, he, ho, ha, hi, hi, hu. Mun ce hu na ƙarshe ɗin nan, hu. Kha, khe, khe, kho, kho, khi, khi, khu. Da, de, de, do, do, di, di, du. Za, ze, ze, zo, za, zi, zi, zu. Ra, re, re, ro, ro, ri, ri, ru. Za, zi, za, ze. Wannan re, ze, ze, zo, ko? Za, zi, zi, zu. Ja, je, je, jo, jo, ji, ji, ju. Sa, se, se, so, sa, si, si, su. Sha, she, she, sho, sha, shi, shi, shu. Sannan misali su yanda ake karanta za, ze ba kaman Larabci ba ne da sai an yi ƙaƙale-ƙaƙale haka. Da wannan duka haka ne, iri ɗaya ne kusan ƙaran za, wannan ma za ne. Sai sa, se, se, so, sa, si, si, su. Za, ze, ze, zo, za, zi, zi, zu. Ta, te, te, to, ta, ti, ti, tu. Za, ze, ze, zo. Wannan akwai ɗigo a nan haka, amma ina ga ya ɓace. Zo. Kuskure haka. Zo. Za, zi, zi, zu. A, e, e, o, a, i, i, u. Ga, ge, ge, go, ga, gi, gi, gu. Fa, fe, fe, fo, fa, fi, fi, fu. Ka, ke, ke, ko, ka, ki, ki, ku. Ka, ke, ke, ko, ka, ki, ki, ku. Ga, ge, ge, go, ga, gi, gi, gu. La, le, le, lo, la, li, li, lu. Ma, me, me, mo, ma, mi, mi, mu. Na, ne, ne, no, na, ni, ni, nu. Wa. To, na yi irin na Hausa ko Larabci, ba za mu ce wa ba, va, v, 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 v yake. Va, ve, ve, vo, va, vi, vi, vu. Ha, he, he, ho, ha, hi, hi, hu.
Ya, Ye, Ye, Yo, Ya, Yi, Yi, Yu. To wannan kenan, sai a ta gwaggwadawa, a karanta, a karanta. Insha Allahu Allah ya taimaka. Na ƙarshen wannan zama kenan, sai zama na gaba. Amma misali inda mutum ya iya wa'innan harfofin, misali ko da rubutun Hausa ne mutum zai iya rubutu da shi. An fahimce ni? Inda mutum ya saba haka, lallai za a iya rubutawa. Lallai na gwada sosai, wasu ma wataƙila sun gwada, kuma kuna iya gwadawa. Alif, B, P, T, C, Jim, J, H, X, Dal, Zal, R, Z, J, Sin, Shin, Sad, Zad, Ta, Za, Ain, Ghain, F, Qaf, Kaf, Gaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Ye. Da fatan alkhairi, ma'assalam.